Ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa, wallahi ba za ku iya yin adalci a tsakankanin mataye ba, walau harastum, ko da kun so haka, ko da kun kwaɗaitu akan ku yi adalci ku daidaita tsakanin matanku, to ba za ku iya ba. Duk wanda yake da mace sama da ɗaya waye ce daidai wa daida suke, ba gaskiya ba ne. Walau harastum, ko da kun so yin hakan ba za ku iya ba. To tunda ba za ku iya haka ba, me kenan za ku yi? Fala tamilu kullal mayl, kada ku karkata karkata ta gaba ɗaya, ta yadda da matan da makwabta da yaran gida da kowa da abokanai kowa ya san kawai wanta ce. To kar ku yi haka. Eh, sai dai ku dan rinka boyewa. A zuci ka fi son wance sama da wance, amma a fili baka nuna haka, a mu'amala baka nuna haka. Dan malamai suka ce shi adalci kashi biyu ne. Akwai adalcin da dan adam zai iya, dan haka Allah ya wajabta masa lalle yayi shi. Akwai adalcin da dan adam ba zai iya ba, wannan ba a wajabta masa ba. Adalcin da dan adam zai iya shine al'adl fi huquqi shar'iyya, adalci cikin haƙoƙi na shari'a, abin da ya shafi abinci da sutura da rabon kwana. Abinci, sutura, rabon kwana, gurin zama, wannan kowa zai iya yin adalci a tsakankani. Ya zanto irin gidan wance shine na wance, irin ɗakin wance shine na wance, tufafi irin na wance shine irin na wance. Kamar yadda na faɗa, darajar tufafin ya zama ɗaya, ba wai lalle ne kalar su ya zanto ɗaya ba, a'a, darajar su irin darajar yadin, darajar atamfar, darajar lace din wanda wance ke sawa shi wance ke sawa, darajar abincin shi ma iri ɗaya ne, sai dai kila hanyar sarrafawa wancan ta yi to wancan ta yi wani abu daban, amma dai darajar abincin quality din shi iri ɗaya ne. Haka adadin kwanaki, kwana biyu nan kwana biyu can, wannan duk ya zanto ɗaya ne. Wannan shine abin da yake wajibi akan dukkan mutumin da yake da mace sama da ɗaya, dole ya wannan. Amma adalci kashi na biyu shine al'adalu fil muhabbati wal aqwal wal af'al. Adalci wajen so, wannan ba wanda zai iya yinsa, shi aya take nufi. Wal aqwal wajen yawan magana ko surutu ko hira, bayan da za a ce hiran da kai lokacin da kake ɗakin wanci shi zaka yi a ɗakin wanci. Me ya wanci ta iya hira, ta iya kawo labarai, ta iya ba da abin dariya, wancan kuma dinkim take bata iya hira ba. To ya zaka yi? Ka ba da labarin har ka gaji ba response, to ya zaka yi? To amma wata kafin ta zo dama ta shirya labaranta, ta san yadda za ta yi. To kaga babu yadda za a ce wai za a yi maka kididdigar adadin maganin da kai a can, sai an kirge sentences ɗin da kai using ɗinsu a nan ma lalle ne adadin su zanto ɗaya, ba zai yiwu ba. Sannan kuma wal af'al, a aikace babu yadda za a ce irin yadda kake kwanciya da wancan zaka yi da wancan. Mai yawa wancan zaka iya kwanciya da ita sau biyu sau uku a dare ɗaya, wancan kuma sau ɗaya kawai. Wannan kuma kowace akwai yanayinta ne, akwai bambanci tsakanin wancan da wancan. Duk mai mace sama da ɗaya ya san wannan labarin, wanda yake da mace guda ɗaya ba zai san wannan labarin ba har ta kiyama. To wannan shine Ubangiji subhanahu wataala ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, ba za ku taɓa yin adalci tsakankanin matan ku guda biyu ba ko da kun so ku yi haka nan. Amma fala tamilu kullal maili, kada ku karkata karkata ta gaba ɗaya zuwa ga ɗayar, fatadharuha, ku ƙyale ita ƴar uwarta ɗin kal mu'allaqa, kamar mace wadda take a rataye. Shine Abdullahi dan Abbas ya fassara cikin Sahih Bukhari, laysat bi ayyimin wala bi zati zawj, ta zanto ita ba mai miji ba, ita ba mara miji ba, wato ita ce mu'allaka, ba mai miji ba dan ba ta samun mijin, ba mara miji ba dan ba bazaura bace ballantana wani ya aure ta. Ba a san ka mai da matarka haka, ta rinka jin wannan kaskancin a cikin gida, wannan bai dace ba. Ya kamata ta rinka jin ita ma mace ce da sauransu. An fahimta ku? Ubangiji ta'ala ce wa in tuslihu wa tattaku, idan har za ku yi sulhu a tsakankaninku da mata, ko kuma in za ku kyautata, kai namiji ka yi ƙoƙarin kyautatawa matarka, ko da a ce san nata ya ragu, kana cijewa, kana kan nuna mata mu'amala mai kyau, ko kuma ke mace ke ma ki yi ƙoƙarin kyautatawa miji, ko da yayi laifi, ko da kin ga kasawarsa, kina ƙoƙarin cijewa, in dai za ku inganta rayuwarku kuma ku yi takawa, fa inna Allaha kana ghafurur rahima. Ubangiji ta'ala mai gafara ne, mai jin kai ne dangane da kurakuran da kuke wa juna ba da niyya ba, cikin ababen da sun fi ƙarfin abin da kuke da iko akai. Dan Ubangiji ta'ala ce fa in karhitumuna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ka iya kin abu, amma kuma Allah ya sanya alkhairi mai yawa tattare da shi. Eh, kana kinta, amma kuma Ubangiji ta'ala ya baka zurriya, ƴaƴa tsakaninka da ita. To kaga wannan alkhairi ne daga cikin alkhairai din.